Sai aka kwana a nan. Bayan yau gashi Allah ya da mu hutun wannan babbar sallah da muka je muka dawo. To muna miƙa godiyanmu ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu albarkacin manzan Allah, Allah kuma ya haskaka mu da haskensa. To a cikin ana tsaka bayanin halayen nan nasa wanda Allah ya masa kirari, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To wannan halayen su ne ‘ya'yansa na haƙiƙa suke yi wa mutane bayani, ke cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da aka bujiro wa lamarin gaskiya, za a ja da lamarin Allah, to idan ya fusata ba wani mahaluki da yake iya taron wannan fushin nasa. A ce hatta yan tasira lahu, ba kuma fushin zai kwanta ba sai ya taimaki Allah, sai ya taimaki sirrin gaskiya. Shi sa ake kiransa nasirul haqqi bil haqqi, sallallahu alaihi wasallam.
ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها.
To kuma kaji ɗaya ɓangaren, idan aka taɓa Allah ya fusata, to wannan fushin ba za a kwanta ba sai ya taimaki sirrin gaskiya. Ba a ganin fushinsa sai an taɓa Allah. Amma siffa ta gaba, shi kuma duk sanda aka taɓa shi ba zai taɓa yin fushi ba. To kaga mu ne akasin wannan. Yanzu yau da an taɓa mu nan za ga tashin hankali, amma da an taɓa Allah kowa sai ya ce to ai sai ya yi ƙoƙari a zauna lafiya. To shi kuma haka yake ba. Shi in an taɓa Allah ne ba za a zauna lafiya ba, amma in an taɓa shi sai a zauna lafiya. Wala yantasiru laha, ba yadda za a yi motsi ko ƙwaya ɗaya don ya tallafa wa kansa an masa wani abu a karya wancan ɗin da ima wani abu, ba ya yi. Idan wani abu ya zo aka yi masa laifi sai ya haƙuri, haƙuri yake yi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Don
إذا أشار أشار بكفه كلها.
Idan zai yi nuni, to ina magana da shi, ina magana, ina magana, to in yana so zai nuna wani abu, to ba da wani ɗan yatsa ɗaya zai nuna ba, ba da ya nuna abu, sallallahu alaihi wasallam.
تعجب قلبها.
Idan wani mamaki ya same shi, ya ga wani abun mamaki, to sai dinga juya hannun nasa kuma, sallallahu alaihi wasallam.
إذا تحدث اتصل بها فضرب بإبهامه اليمنى راحته اليسرى.
Idan yana ba wa mutane labari, ana zaune da shi, yana kawo wa mutane kissoshi ko labarai, da ya kaga hannunsa ya rufe haka, haɗa su yake yi. To an ya haɗa ɗin ma za a ga wato ya ɗauki babban ɗan yatsansa na hannun dama, Ibrahim Helium na kenan, ɗan yatsansa babba na hannun dama, wannan ɗan na gefen nan ƙaton nan, to sai ya ɗauke shi, sai ka ga yana sa shi a tsakiyar tafin hannunsa na hagu. Za ka ga ina magana nan, wannan tafin yatsan yana buga tafin nan na hagun nan nasa in yana magana, sallallahu alaihi wasallam. In alqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko ba haka kake ba, yanzu ka koma haka.
وإذا غضب أعرض وأشاح.
Idan ana zaune sai wani ya zo yi masa wani laifi mai ƙarfi, ya fusata, to abin da shugaba yake yi sai ya kau da kansa, ba za ka taɓa jin ya magana ba. Wannan mu yake koyawa. Kar ka sake fushi ya same ka ka fara ƙoƙarin tofa magana. Ko mai ɗakinka kuna wani dalili ya abu ya faru, fushi ya shigo.
To kai koyi da shugaba ne, ka kau da kanka. In zai yiwu ma tashi ka fita kai gurin nan. Wa ashaha, sai in nisantar da fuskarsa ga inda wannan fushin yake. Shikenan, sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana koya wa mutane ne dan kada wutar musiba ta ci gaba da ruruwa. Haka shugaba yake. Yasa za ka ji ko faɗa ne an shaƙe juna, za a yi tashin hankali, idan masu rabawa suka zo, dole wannan manhajin na annabi za a bi. Ya ce kai ka bi gurin nan, in ba haka ba abin zai ci gaba. To shugaba yana koya wa mutane, kai ma in fushin ya same ka, to maza maza ka kau da kanka.
وإذا فرح غض طرفه.
Idan kuma shugaba farin ciki mai ƙarfi ya same shi, to kaga saɓanin mu, wani sai ka ga hauka iri-iri mana, saboda farin ciki ya zo. To ba haka yake yi ba shugaba. In kisa ake so, Allah ya ce duk abin da ya same ku, ku koma ku kalli ya shugaba yake yi. Idza fariha, an farin ciki ya same shi, gabba ƙarfahu, kawai sai dai kaga ya rintsa idansa da ƙarfi, to sai ya buɗe kuma shikenan, magana ta ƙare, sai kuma shiga wani abun kuma. Kai, Allahu akbar. Amma mutum a ce wani bawan Allah ya ce an yi masa waya a kasuwa, an sai da wasu kaya, ya irga ribar da isamu, kuɗi sun hauhawa. Babban mutum, alhaji ne fa sosai. Kawai an kira shi, matar ta aiko wai ana kiranka. Da ita shi sai ya dungure ya tashi ya tafi. Lafiya alhaji? Ke farin ciki ne min yawa. Yace samu ne kurun, wallahi malam, ba wani abu ba ne. Wani kuma itashi ya tarawa kuma wani haukan ma da wani zai ba za ka gane me yake nufi, saboda farhu ya same shi. To koma gurin shugaba malam. Haka shugaba yake yi.
جل ضحكه التبسم.
Mafi yawan dariyarsa to murmushi yake yi. Shi baya sheƙa dariya, murmushi yake yi kur, sallallahu alaihi wasallam.
ويفتر عن مثل حب الغمام.
To kuma da ya buɗe bakinsa murmushin nan ya fito, sai ka dinga gano walƙiya a bakin nasu, kana gano kuma kankara kamar kankara, haƙora kamar na gilas malam. To in yana murmushin nan, sahabbai suna jin daɗin su ga wannan murmushin nasa, sallallahu alaihi wasallam.
قال الحسن.
To sai sayyidina Hassan duk shi ibada wannan labari, jikan shugaba. To shi sayyidina Hassan da izo nan sai ya ce:
فكتمتها عن الحسين بن علي زمانا.
Wannan hadisi da naje na karɓo a wajen kawunmu Hindu ɗan Abi Halata, saboda tsadar abin da na ji ya gaya min waɗannan halayen na shugaba, ya ce wallahi sai na kasa gaya wa Sayyidina Husaini, sai na kasa gaya masa. Ya ce na ɓoye maganan nan tsawon lokaci, ina jiran wani lokaci ne zai yi in gaya wa ɗan uwan na Husaini. To kaji malam.
ثم حدثته ووجدته قد سبقني إليه.
Sai ran nan sai noga lokaci ya yi, ya na kira sai na Husaini. Wayannan mutane biyu babu kamar su a duk faɗin halittar Ubangiji malam. ‘Ya'yansa ne fa, ‘ya'yan sai da faɗi mata Zahara. Allah ba mu albarkarsu, Allah ba mu albarkar jininsu. Allahu akbar. Sai ya kirawo sai na Husaini, sai ya zaunar da shi, ya ce yau lokaci ya yi zan gaya ma abu mafi tsada, zan gaya maka siffofin shugaba wanda na tambayi kawun Hindu ɗan Abi Halata ya gaya mun. To na daɗe ban gaya ma ba, to yau zan ma bayani. Sai na Hassan sai ya ce wajadtuhu qad sabaqani ilayhi. Yace ina fara gaya masa sai na ji ashe ya riga ni samun wannan labari ba. To malam, ka ji yadda suke malam. Allahu akbar.
فسأل أباه عن مدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ومخرجه ومجلسه وشكله.
To shi Sayyidina Husaini sai ce, to zan maka ƙarin bayani. Kai ka tambayi Sayyidina Hindu ɗan Abi Halata, to ni a cikin duk maganganun nan duk na san su. To zan gaya maka ni a ƙari ma na je gun baba na tambaye shi, Sayyidina Ali kenan. Ni na tambayi babana ya gaya min ya kakana yake a cikin waɗannan abubuwan. Na tambaye shi yaya fitowar manzan Allah take, ya zaman manzan majalisar manzan Allah ya take, ya siffar wajen zaman nasa yake.
فلم يدع منه شيئا.
Ya ce bai ba komai ba sai da imin bayani.
قال الحسين:
Sai na Husaini ya ce,
سألت أبي عن دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na tambaye shi, na tambayi mahaifina Sayyidina Ali kan shigan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gida.
فقال:
Sai Sayyidina Ali ya ce,
كان دخوله لنفسه مأذونا له في ذلك.
In dai ba wai daga cikin gidan aka ce ana so shugaba ya shigo ba, a'a, shine kurin zai tashi ya shiga gida, to izini ake masa daga Allah. Allah ne zai ce yanzu lokacin shiga ya yi, shiga gida yanzu. Haba shugaba ba dama malam.
فكان إذا أوى إلى منزله جزأ دخوله ثلاثة أجزاء.
Idan ya tashi zai shiga gida, to a cikin gidan lokutan da zai karar a cikin gidan, gida uku yake rawa su. Kowa sai ya ji wannan.
جزءا لله.
Juz'i na farko na Allah ne, kowaye nan mukaminsa bai san me ake yi a wannan lokacin ba.
وجزءا لأهله.
Juz'i na biyu hidima iyalinsa kurin yake yi, hidima yake musu a gidan. Lokacin nasu ne, ba kuma zama yake yi kawai ma'anar lokacin iyalansa kawai i zauna, ɗauko min wancan cokalin, ɗauko min wancan abun, ki tashi ki yi kaza, ba haka yake yi. Ai duk masa'uliyar ki ma shi sai yi miki, ɗakin ma sai ya share miki. Shi ne ma'anar lokacin nasu ne ai.
وجزءا لنفسه.
Idan a wannan sa'o'in na ahalin nasa, kayan ki ma zai dudduba ga me yake buƙatar gyara a ciki, gyara miki. Wani abinci za a yi wanda shi zai iya sa hannu a taimaka a yi. Nama ne aka kawo sai ya riƙe, a riƙe masa ita ya yankawa. Duk sai ya gama sai ya tashi. Lokaci ne in ya ga alamar za a yi shara sai ya ɗauko sai ya share gidan gaba ɗayansa. Ga nauyin sammai da ƙasai a wuyansa kuma. Allahu akbar. Ga wahayi na sauka, ga kuma wannan aiki da yake yi.
وجزءا لنفسه.
Sannan kuma juzi'i na uku shi kuma na kankin kansa ne, na zatinsa ne, abin da ya shafi maslaharsa ce sallallahu alaihi wasallam.
ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس.
To wannan na ɓangaren nasa to sai ya zama ba nasa ba ne, na al'umma ne. Kaji shi ba nasa, ai yasa ake makira da cewa rasulun minallahi. Eh, daga Allah ne. Eh, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Yasa Allah yake masa wannan shaidar ai. Nasa raban ba zai amfani komai a ciki ba, al'umma zai amfana wa da shi.
فيرد ذلك على العامة بالخاصة.
To a nan sai ya zama kowa ina da aiki na kurkusa da shi, sai su zo su yi aikin yadda za su yi bayanin mai ammawa suke ciki ga baki ɗaya. A wani hali yau al'umma da na tashi a cikinsu a wani hali suke? Ku kuna shiga kuna ganin yaya suke yi, su wane ne suke da buƙata iri kaza da iri kaza da iri kaza, ɓangare kaza a wani hali suke, ɓangare kaza a wani hali suke. To wanda aka ce ba shi da lafiya, to yanzu za a neman mu magani. Wanda talauci ya tsananta a gare shi, yanzu a kai masa abin da ya watsake daga talauci gaba ɗaya.
Wannan shugaba kenan, malam. Wannan kaji yadda yake a cikin lokacinsa, sallallahu alaihi wasallam.
ولا يدخر عنهم شيئا.
To wannan kuma hususiyar shugaba ce. Shi a cikin waɗannan sahabban nasa baya ajiye komai dan gidansa ya bar sahabbansa. Duk abin da ya mallaka zuzu zai bawa. In ka zo ya ce babu, to shi kenan, ba magana. Sai ya ce ka saurara, za a kawo yanzu, sai a baka.
فكان من سيرته في جزء الأمة إيثار أهل الفضل بإذنه.
Hakanan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ina daga al'adarsa a cikin juzu'in al'umma wanda ya ɗauka da nasa ne in miƙa wa al'umma ga baki ɗaya, shine zaɓar ma'abota falala da izininsa. Kowane mutum sai a yi masa mu'amala daidai gwargwadon kusancinsa da Ubangiji, daidai martabarsa da muƙaminsa a cikin al'umma. To haka za a yi wa kowa, ba wai kai ɗaya ake yi ba.
وقسمته على قدر فضلهم في الدين.
Kuma kowanne idan shugaba ya tashi zai yi rabo, yana yin rabo ne a bisa gwargwadon darajar kowa a cikin addini.
منهم ذو الحاجة ومنهم ذو الحاجتين ومنهم ذو الحوائج.
Sannan shugaba idan ya tashi zai yi rabo kuma ta wata fuskar, to zai dubi waye yake da buƙata ɗaya, waye mai buƙata biyu, waye mai bukatu da yawa. To sai a bawa kowa gwargwadon abin da ya dace da shi.
فيتشاغل بهم ويشغلهم فيما يصلحهم والأمة.
To sai ya zamanto ya shagalta da wannan rarraba musu wannan, da wannan kuma zai su hassawan za a shagaltar da su da wannan ƙoƙarin yaya za a taimaki al'umma. Don haka a nan gurin akwai babban darasi. In dai kai musulmi ne kuma kana da wani rabo babba a cikin ƙaunar annabi, to ka ji yadda halayen annabi yake. Babu abin da manzon Allah yake so irin taimakawa 'yan uwa. Kar ka yadda rayuwarka ta zama matsala a cikin al'ummar manzon Allah. Ko mutum biyu ne, kar ka yadda rayuwarka ta zame musu musiba. Sannan duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari, komai ƙanƙanta alkhairi, in akwai ƙanƙani, to ka yi ƙoƙari ka jawo wa al'umman manzan Allah in kana da ikon ka yi haka. Ka ji sha'anin shugaba. Shugaba kullum yadda zai amfani ɗan uwansa yake yi, yadda zai amfana da al'ummarsa yake yi. Kuma ya gaya mana cewa wanda in an tashi alkiyama waɗanda suka fi kusa da shi, ya ce waɗanda suka fi kyautatawa, suka fi kyan ɗabi'a. Manzo Allah ya ce su ne kusa da ni ranar alkiyama. To haka ne. Sannan kuma shugaba ina daga al'adarsa ya shagaltar da sahabbansa da al'ummarsa cikin abin da zai gyara su. Wannan kuma magana shugabanni, kuma ku ji wannan. Wanda Allah ɗora masa shugabanci, to ga aikin da shugaban talikai yake yi. Aikinsa shine duk sakan, duk minti ɗaya, duk awa ɗaya, duk kwana, da dukkan nau'o'in nan na lokuta, abin da shugaba yake nema, wace hanya za a bi don a kyautata rayuwar ɗan adam, wace hanya za a bi don mutane a shagaltar da su su kansu da abin da zai amfane su. Wannan aikin maluma da 'yan siyasa, sarakuna da dukkan wani wanda ike da farcen susa cikin al'umma. To ga manzan Allah. Wal ummata, da kuma abin da zai raya al'umman ma gabaki ɗaya.
من مسألته عنهم.
Ta ina ne ike yin haka shugaban? Ta hanyar tambayarsa kan lamarinsu. Ba haka kurin zai basu ba. Ɓangare kaza a wani hali ake? Eh, a kaza suke. Sai ije da kansa ma sai ya gani. Wane ina ina? Eh, baya nan. Me ya faru? A je a gani. Sai ya tura. A ina su wane suke? Sun tafi gu kaza amma ba su dawo ba. A tura a jiyo yaya a halin da suke ciki. Min mas'alatihi anhu.
وإخبارهم بالذي ينبغي لهم.
Kuma sannan kullum shugaba abin da yake yi, ya ba su labarin abin da idace da su, ya kowa i gaya masa me idace da kai, gaya ma. Ce ya gula ni uallimuka kalimatin. Kaji fa da ya ɗauki Mu'az bin Jabal a bayan dokinsa suna tafiya, shugaba ya ce ya gula, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan biya ma wasu kalmomi. Na'am ya Rasulallah. Sai ce ihfazillah ya hafazka. Ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye iyakokin Allah. Yaro ne fa ƙwaya ɗaya fa ya tafi shi a bayan abin hawa yake gaya masa ka kiyaye Allah. To wannan guzurin da aka bawa fa yaro kenan, amma ka kalle shi duk al'ummar duniya in ana neman mafita abu wannan magana ta annabi, fazillah fazka. Aikin shugaba kenan, ya gaya maka abin da idace.
ويقول
Idan kuma ya gama yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, kowa ya ji, to a ƙarshe sai ya dinga cewa
ليبلغ الشاهد منكم الغائب.
Wanda duk ike a nan, to in ne masa umarni idan wanda baya nan ya zo i gaya mana. Kaji wannan sune jawami'ul kalimi, sune jawami'ul kalimi. Shi kadai aka ba wannan. Li yuballigi shahidu minkumul ga'iba. Duk wanda yake nan ya ji abin da na faɗa, to idan sauran da ba sa nan sun dawo, kar i shiru, shi ma i gaya musu. To shine malamai masu fassara suka ce wai wannan nan wai mai shugaba yake nufi da wannan? To duk ma'anar da kasa sai ta shiga. Wasu su ce 'yan wannan zamanin nawa su yi ƙoƙari idan 'yan zamanin gaba sun zo su gaya musu. Daga nan ai ta faɗa har a tashi alkiyama. Yanzu to gashi kaji ai abin da ya faɗa, gashi yanzu an faɗa ko li yuballige shahidu minkumul ga'iba. To haka nan gaba wani ma in ya zo ya ɗauka shi ma haka zai faɗa, haka har a ji tashin alkiyama.
وأبلغوني حاجة من لا يستطيع إبلاغي حاجته.
Sannan shugaba ina daga al'adarsa kullum zaka ji yana cewa da sahabbai, ku dinga ƙoƙarin kawo mun buƙatar wanda bai da ikon ya zo ya kawo mun buƙatarsa.
فإنه من أبلغ سلطانا حاجة من لا يستطيع إبلاغها ثبت الله قدميه يوم القيامة.
Shi yasa zaka ji su Turawa suna da wani abu. Akwai abin da ake kira bajo. Yanzu duk makarantu ai kaga akwai bajo ko? A kowane bajo zaka ga akwai wata kalma da aka rubuta ta hikima. Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gama ta, sai aka ce wane take za a sa mata, wane bajo za a yi mata. To bajon da za a yi mata, kowa ya kawo magana, kowa ya kawo magana. Musulmai suka ce mu ne za mu faɗi kalmar da za a saka. Wace kalma za a sa? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ce to wannan yanzu tana nan a rubuce a jikin Majalisar Ɗinkin Duniya wannan ayar. To yanzu kaga wannan hadisin na shugaba, kamata yi a je majalisar jiha wajen 'yan majalisa a samu gwanayen rubutu su rubuta wannan hadisin a gaban ƙofar majalisar nan. A ciki ma a yi ƙato a saka don su dinga kallo. A je majalisar tarayya A je majalisar dattijai, domin iya aikinsu kenan. Su ɗau matsalolin al'umma da suke, su ɗauka su je su kai wa gwamna su na jiha, na tarayya su tafi su je su kai shugaban ƙasa, na dattijai su ma su gaya wa shugaban ƙasa ga halin da al'ummarmu suke ciki. To shugaban talikai ne ya faɗa haka. Ka ɗau buƙatar wanda yanzu ina za mu ga shugaban ƙasa, wace hanya za mu je mu gan shi? Babu. To amma ga wani wakili nan wanda Allah ya ɗau amanan nan ya ɗora a wuyansa, kullum ya dinga jin motsin wannan maganar, sai ya gaya wa shugaban ƙasa al'ummanmu ga matsalar da suke fama da ita, shi kuma wajibinsa ne a kau da wannan matsalar. To shine shugaba ya ce duk wanda ya ɗauki buƙatar wanda zai iya kai wannan buƙatar gurin shugaban ba, shi ya ɗauka ije i kai ta gaba, kai maganinta, to sakamakon da Allah zai bashi ranar alkiyama, lafiya ƙalau zai hau kan saraɗi ya wucewarsa ya tafi aljanna. To haka shugaba ya faɗa.
لا يذكر عنده إلا ذلك.
A gurin shugaba wannan duk Sayyidina Ali ne fa yake ba Sayyidina Husaini labari. A gaban manzon Allah ba wani ɗan adam da ya isa ya zo da wata hira da ta saba da wannan. In kaga ana gaya wa shugaba wani bayani, maslaha al'umma ce da matsalolinsu za a gaya masa ya faɗi yadda za a yi a warware musu. Sai na Ali ya ce in kuma ka je har abada ba za ka ji labarin da ya saba da wannan ba. A zauna kurin a dinga ɗauko labarin su Abu Jahil, su kafiran nan ana cewa ai kaza suka yi ka wane su ba su isa a halar annabi a yi zancen su ba. Da kai ma a majalisar ka kai haƙuri, kai haƙuri, koyi da annabi shine kan gaba. Ka manta da komai ka bi shugaba alaihi salatu wassalam.
لا يقبل من أحد غيره.
Kuma shugaba ba za ya saurari wani ɗan adam ba ya karɓi wata magana a gurinsa in ba wannan ba. Ka zo da bayanin amfani kawai wanda zai amfani al'umma. Kar mu zo mu zauna mai labarin shirbici mu tashi.
قال في حديث سفيان بن وكيع.
Ya faɗa a cikin hadisin Sufyanu ɗan Waki'u.
يدخلون روادا ولا يتفرقون إلا عن زواج.
In ji Sayyidina Ali yake ga wa Sayyidina Husaini, ya ce idan aka wayi gari, sahabban nan nasa za ka ga ana Safa da Marwa, ana tahowa, wani na shiga, wani na fita, wani na shiga, wani na fita. Amma ya ce yadkhuluna ruwadan, duk wanda ya shiga allazi wahid ne, wallahi wani abu ya shiga nema. Domin mai kyautar ne a ciki ai. Sai ce wala ya tafarraquna illa an zawaqi. Duk wanda ya shigo kuma in ya fito sai da abin da za a bashi ya. Sallallahu alaihi wasallam. Sarkin kyauta. Su kansu masu fassara zantukan nan suka ce to wai shin nan da aka ce ya dukhuluna ruwadan, wai da gaske ne maganar wani abu suke zuwa nema gurin annabin? Wani malami ya ce wallahi abin da suke yi kenan. A ce a'a, sai dai a ce kawai suna zuwa neman ilimi ne. Ya ce a'a malam, kakku cuɗanya mana magana malam. Shi shugaba da ka gan shi ba ka je mata har ilimi ba. Eh, mu yanzu ba mu ne muke karanta farillan alwala guda kaza, sunnonin alwala guda kaza ne, mustahabban alwala guda kaza ne, in an zo sallah ya su ba su san wannan ba. Su ce sai annabi muka ga yayi kaza kurum. Na ruwansu da wani zancen wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabi ne. Su nasu karatun ya fi nan. Su a martaba ilimin ƙarshe suke yi. To an safiya ta yi, to ya dukhuluna ruwadan. Kaji an ce ya dukhuluna ruwadan, ma'ana suna shiga da zimma cewa za mu samu wani abu a gurin annabi. In ka shigan kuma ba za ka fito ba sai ya baka. Allah ƙara masa tsira da mu.
ويخرجون أدلة يعني فقهاء.
To bayan an ba su abin da za a ba su, Sai kuma su fito suna riƙaƙƙun malamai kuma. Da akwai ilimin da ya wuce ka ga annabi? A babu. Akwai ilimin da ya wuce shugaba ya buɗe baki ya gaya ma abu, kai ma ka ɗauka ka fito da shi? Babu.
قلت فأخبرني عن مخرجه كيف كان يصنع فيه.
Sayyidina Husaini ya ce da Sayyidina Ali, to baba, abu na gaba nake so ka gaya min yadda shugaba yake a cikin gida, to gaya min yadda yake fitowa kuma.
قال
Sayyidina Ali ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخزن لسانه إلا مما يعنيه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama idan ya fito waje yana taskanci harshensa, yana kulle harshensa, ruf yake rufe shi. An kaga yayi magana, yace sai abin da zai amfani al'umma, ba iya waɗannan al'umma ba, har waɗanda za su zo baya.
ويؤلفهم.
Sannan idan ya fito waje, abin da ike yi farko, duk abin da zai yi, abin da zai ƙara sa shauƙi a zuciyar su sahabbansa, su ji ban su zauna a gurinsa babu abin da suke so.
ولا يفرقهم.
Shugaba har abada baya yin abin da zai raba kansu, ba zai yi abin da kuma za su ji gaskiya gwara mu tafi gida, mun gaji da zama a nan. Ba dama ka tafi gida da yawa, sai musu izini ya ce, wani tashi ka tafi gida mu, wani lokacin tafiya yayi. To ai ji yake in ya tafi kamar ransa ya fita malam. Babu abu mai daɗi irin ka zauna a gurinsa, saboda aikinsa shine yu'allifuhum, aikin kenan. Duk inda ka ga yasa jama'a, lallai wannan fa shine shugaba jama'a. Sayyidina Ali ya ce ga yadda yake in ya fito waje. Kar ka zama kayi abin da ya saba wannan kuma ka ce manzan Allah kake bi. Kar ka yi haka. To.
يكرم كريم كل قوم ويوليه عليهم.
Sannan idan ya fito waje ya zauna, baƙi fa za a yi ta zuwa, za ta zuwa. To duk tawagar da suka zo sai ya ce ina shugabanku? Sai wannan ne. To sai ya ba shi matsayinsa na shi shugaba ne. Duk mutanen da suka zo suka ce wane fa shi ne sarkinmu, ko maguzawa ne suka zo, to idan duk sun musulunta sai ya ce har yanzu dai shi wannan shugaban naku a san da kuna kafiran, yanzu ma shi ne shugaban ku san da kuna musulman.
ويحذر الناس ويحترس منهم.
Sannan kuma in ji Sayyidina Ali, idan shugaba ya fito waje, siffa ta gaba shine ya hazarun nasa. Sakin linzami ike ta yi dan an ce mai kyautatawa ne mai kaza, to duk kuma motsin da ake yana taka tsantsan da kowa, yana lura da kowace irin lahaza da ɗan adam zai yi, yana lura da wane yaya ike, wane yaya ike, yana kuma taka tsantsan da al'amuran kowa.
من غير أن يطوي عن أحد بشره وخلقه.
Amma fa a hakan ba zai taɓa ɗaure ma fuska ba, wai yana taka tsantsan da kai, a'a. Sai ka ɗauka ma duk duniya ba wanda ke so in ba kai ba.
ويتفقد أصحابه ويسأل الناس عما في الناس.
To kaji, min gaida an ya tsuya an ahadin bishirahu, sakin fuska, zai sakan ma fuska, wa khuluquhu, zai ma ɗabi'a wacce ba ka tsammanin zai wa wani ɗabi'a irin wannan. Allahu akbar. Shehu Ibrahim yayi gaskiya. Ce malam, in ka kalli wannan abun, ai kai a matsayinka na mabiyinsa sai dai ka faɗi kawai. Sai dai ya ce min ajali za tubtu. Ya ce na san ta ina ɗan adam zai iya wannan. Yanzu ka dubi, za ka samu waɗanda Allah ya ba su hali na samun dukiya a hannunsu.
Wannan dukiyar mutane za su taho gurinsu da yawa. Wani za ka samu haƙiƙa mai mutuncin gaske ne, amma ɗabi'arsa ba za ta iya game wa mutane ba. Don haka idan wannan ya zo ya samu salama, na ɗaya ya zo, na biyu ya zo, na uku ya zo, na huɗu ya zo, kafin a je na 20, to fa ɗabi'a ta soma yin kauri kuma. E, zafi ya soma hauhawa. Saboda haka sai in ba sa aka yi ba, wani in ya zo tashin hankali ya gamu da shi kawai, saboda kwakwalwarsa ta yi zafi yanzu. To shugaba ne da ta halitta za su yi layi, kowa sai ya bashi nasa ɗabi'ar, ya bashi tasa abin da ya dace da shi. Wannan wata mu'ujiza ce ɓoyayya da halitta ba su gano ta ba, cewa ɗabi'arsa ta yalwaci mutane duka. Kowa kake, komai mutuncinka, akwai sanda in aka zo aka ce wai ana sallama, ƙarshen ta ji za ka yi wanda ya ce ana sallama ma kamar ka kwaɗa masa mari ma, saboda tashin hankali mala. Sai wani ma sai dai ya ƙaura ya tashi ya tafi wani garin ma, ko ya tafi can inda ba a sani ba, ya je ya ɗan huta, banda shugaba mala. A shine hadisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haka kawai zaka ji an masa wannan taken? Ba haka kawai ba ne malam. Kowa izo lafiya lau zai zo. In wannan ya zo ya barna ko ya masa wani abu da ya samu tashin hankali, ya samu taɓin rai, to in ya tafi shugaba ina cikin wannan halin, wani yana zuwa ba zai taɓa samun labari ko igana alamar ɗazu wani ya ɓata wa manzan Allah ba. To ka gani, wani ku aka ɓata masa ran nan gaba ɗaya an ɓarar da sirrin kowa a ran nan malam. To haka ne. Wa ya tafaqqadu ashabahu, kuma sannan in ya fito waje duk sahabbai an zo, to a take zai gane wa'anda ba sa nan. Ya ce ina wani, ina wani yake, ban ga wani ba, ban ga wa. Ya tafaqqadu ashabahu. Wannan mu'jizarsa ce. An tafi da mutum 30,000 daga Tabuka, amma ana zama ya ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik. Ce na ga akwai ragowar ɗaya mun baro shi a gida, ina Ka'ab dan Maliku? Mutum 30,000 ne fa tare da shi. Allahu akbar.
ويسأل الناس عما في الناس.
Sannan yana tambayar mutane menene abin da yau mutane suke cikinsa, wane irin abubuwa aka wayi gari a cikinsu, ya al'amuran da mutane suka wayi gari a ciki, wane matsaloli ne ake fuskanta a yau don a yi maganinsu.
ويحسن الحسن ويصوب.
To ka gani, su kuma ya tambaye su za su gaya maka gaskiya. Saboda haka ku jami'an tsaro da masu leƙen asiri na ƙasa, to kun ji ku kuma inda shugaba ibaku naku horon. Ku ɗauki horo babba a nan. In ka je ka da 'yan jarida, ku dinga faɗar aikinku shine ku dinga gayawa kaman shugaba ina ɗaukan ku ne, ku dinga nemo masa labarin abin da yake cikin al'umma don a ɗauki mataki a kai a gyara. To kar ku je ku juya magana. Sannan duk mutumin da zai ɗauki wannan wayan nan ya je in rubuta wani abin da ya san ƙarya yake yi, to ya shirya da Allah, kuma rayuwarsa ba za ta yi albarka ba. Kar ka sake ka yaɗa propaganda haka kurin, ka ɗauki waya ka rubuta wai wane ya mutu, kuma bayan yana nan fa bai mutu ba. ‘Yan uwa hankali ya tashi. Haka kurin a ɗauko hoton wani ma, aka ɗauko hoton wata mota ta yi kwatsa-kwatsa a kan titi, aka sa hotonsa, aka sa wannan rest in peace ɗin nan, kuma bayan yana cin yana harkokinsa. Da ire-iren waɗannan abubuwa na ƙarairayi da ake yi, da 'yan siyasa, da abubuwa da ake yi na maganganu da ba su dace ba. To shugaba baya haka. Manzo Allah ya hana. Duk mutumin da yake haka ba zai gama da duniya lafiya ba. Ƙwarai. Sai ya dinga tambayar mutane abin da yake cikin mutane na irin halayen da suke ciki, na yadda za a tallafa musu, a taimaka musu.
ويصوب ويحسن الحسن ويصوب.
Idan mutane suka ce kai, wannan abu yana da kyau, to in dai mai kyan ne, shugaba sai ya ce ni ma na yadda mai kyan ne.
ويقبح القبيح ويوهن.
Idan aka ce kai, abu kaza bai daidai ba, shugaba ya ce gaskiya bai daidai ba, wannan abun ba daidai ba ne.
معتدل الأمر غير مختلف.
To kaji, mu'tadilul amri sallallahu alaihi wasallam. Wannan Sayyidina Ali ne yake faɗa, ya ce shi shugaba lamarinsa daidai wa daidai yake, ma'ana gairu mukhtalifin, ba yadda za a yi al'umma sun yi nan ya ce shi ba zai nan ba, nan zai yi, ya ware kansa, ko a zo da wani abu hakika ga yadda abin yake, amma don wani dalili ko don shugabanci ko don sultani da yake da shi ya ce shi bai yadda da wannan ba. Manzo Allah baya haka. Al'ada kuma mutane da yawa kenan a yau, idan mutane aka ga an yi nan, to sai wani ya ware idawo nan, saboda so ike yi yanzu da ya tada ƙura don hankulan waɗannan ɗin ya dawo kansa. Baka san shugaba ba, kuma hanyar da ka bi ba za ta ɓulle ba, ba kuma abin da za ka yi. Da yawa waɗansu lissafi ƙwace musu yake yi, shi lamari duka na Allah ne. Kaji yadda shugaba yake. Sai na Ali ya ce mu'tadilul amri, manzo Allah lamarinsa daidai wa daidai yake. Wannan abin da ya faɗa akwai wata khususiyar shugaba a ciki. Ka san idan aka ce wani ƙasaitacce ne, to dama ka shirya cewa in ka je za ka ga saɓanin al'amari ne, za ka ga wani tuɓewar magana, za ka ga wani tafkewar hali da ana tsoron samala ta ai ƙasaitacce ne. Shugaba ba haka yake ba. In da abin da kake tsammani na sauƙin ɗabi'a, haka annabi yake. An tambayi na Aisha, ta ce shi a cikin gida yadda kake ganin kowane mutum a cikin gidansa, haka shi ma yake a cikin iyalinsa. Shi shugaba baya wani a ce kaza shi ya kauce daga nan ya saba a ce nan za a yi. A'a, inda kuka yi din shi ma sai yi haka. In kun ce abu kaza yayi, sai a ce shikenan yayi. Idan an ce kaza bai yi ba, ya ce shikenan a bashi. Da an gaya masa abu kaza, ya ce hakan yayi, yayi daidai. Shi ne kafirai suka ce huwa uzunun, wai jiyau ne shi ne, shi komai aka faɗa ya ce ya yadda. Shi ba ma irin abin nan na ƙasaitattun masu taurin kan mulki, ana zuwa a ce duk an rushe kaza kawai sai abin da muka ce za a yi. Ya gaba haka yake ba. An ce masa kaza, ya ce shikenan hakan yayi. An ce to a gyara, ya ce a gyara din. Nan gurin ya Rasulullah, kana ganin a iya bada shawara ko ka a bada shawara? Kawai mu nan gurin ya waje ba a zauna a nan a dagar Badar, Hubab ibn al-Munzir. Shugaba ya ce a bada shawara. Ya ce to nan ba masauki ba ne, ina za mu koma? Ya ce mu yi gaba. Ya ce tashi mu koma gaban. Sallallahu alaihi wasallama haka yake. To haka fa.
لا يغفل مخافة أن يغفلوا أو يملوا.
Ba shi Shugaba sallallahu alaihi wasallama tun da yake a duniya ga ainihin tsatsakin tafarki da ake tafiya don cimma nasara akan inda aka sa gaba, to a ce ya sauko daga kan wannan hanyar ya ɗan rafkana wai don ya huta, bai taɓa yin haka ba. Makhafata an ya gafalu, kuma su ma yana yin hakan ne don ya tabbatar musu, ya koyar da su cewa kada wani ya rafkana. Aw ya mallu ko kuma su ji sun gaji da wannan aiki. A'a, in an sa lamari ba magana gajiya, ai ta yi ba tsayawa sai an je kan inda za a je.
بكل حال عنده عتاد.
Kowane hali a duniya, ji sai na Ali ice idan abin zai zo, kan ya zo manzan Allah ya tanaji abin. Tsari ba wasa ba ne malam.
Duk san manzan Allah zai gadan maka da al'amarinka kai zama a jirkice, a lalace. Duk abin da izo maka sai a take a gun zaka fara shirin ya za a yi. Ba haka shugaba yake ba. Duk wani hali manzan Allah yana da tanadinsa. Duk wani hali shugaba yana da tanadinsa. Zamanin sanyi ne zai zo, kan sanyin ya zo ya tanaji me za a yi amfani da shi a sanyin. Zamanin zafi ne zai zo, kan zafin ya zo an tanaji me za a yi a wannan lokacin.
لا يقصر عن الحق.
Sannan in ji Sayyidina Ali, shugaba sallallahu alaihi wasallama duk gaskiya baya takaitawa ga barinta. In an zo al'amari zai duba iga menene hakikanin gaskiya a cikin wannan lamari, to sai yayi. La yuqassiru anil haqq. Mu ko yau kaga harshen mu ba haka yake ba. Sai mutum ya ce shi tunda an saba abin da yake kai yanzu ba wani wanda zai gaya min magana ya ji. Wannan ba taken manzan Allah ba ne. Wani abu ya zo ka ce yadda ka shata ɗin nan in fa ba haka ba, ba yadda za a yi, to baka bi manzan Allah. La yuqassiru anil haqq, baya takaitawa ga barin gaskiya.
ولا يجاوزه إلى غيره.
Kuma baya ƙetare ta zuwa wani abu.
الذين يلونه من الناس خيارهم.
Waɗanda duk suke bin manzan Allah daga mutane su ne zaɓaɓɓunsu. Duk wanda ka gani yana bin annabi to shine zaɓaɓɓe a cikin al'umma duka.
وأفضلهم عنده أعمهم نصيحة.
Wanda suka fi daraja a gurin manzan Allah su ne mutanen da suka fi alkhairi a cikin al'umma.
وأعظمهم عنده منزلة أحسنهم مواساة وموازرة.
Sannan kuma mafi girman su matsayi a gurin annabi, wanda ifi kowa daraja a gun shugaba, wanda ifi kowa kyautatawa da taimako. Haka haka manzo Allah yake, in ji sai na Ali. To da haka kowa sai ya ɗau iya rabansa, dan kai ma ka kusanta zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ahsanuhum muwasatan wa muwazaratan. Galibi sanda Shehu radiyallahu anhu yana raye, a cikin duhun asuba sai kira wani, ce da wani da wani da wani da wani, lissafa mutanen da kai da kake yawo ma a cikin unguwar ka ma manta da sunansu, saboda suna ɗaka ba su da lafiya, an manta da su. Sai ce wannan akai masa wannan, wannan akai masa wannan, wannan akai masa wannan, wannan akai masa wannan. Gobe ma haka ne, jibi ma haka ne. Abinda wani lokacin kuma ɗebi abin da za su daɗe ma suna amfani da shi, a je a kai musu. Wannan shine halayen Annabi Muhammadu, halin shugaba kenan. To alhamdulillah. To wannan Allah ka ba mu ikon yin wannan aiki. Allah ka ba mu ikon kwatantawa. Allah ka ba mu ikon kwatantawa. Wallahi mun zauna da bayin Allah nan, mun ga aikin da suka yi. Wallahi mun ga aikin da suka yi ƙwarai. Kuma sun samu arzikin Allah saboda koyinsu da annabi, har an dinga tunanin wai suna da wani kanzi ne da suke ɓoye da shi. Wallahi ba komai ba ne, ainihin bin manzan Allah ne. Tsananin soyayyar shugaba ce malam, da koyi da halayensa. In ka bi wannan kai ma za ka ga me Allah zai maka. Kaga dai abin da Sayyidina Ali ya faɗa, wanda ifi daraja a gurin annabi, wanda ya fi kyakkyawan taimako. Manzan Allah mai son taimako ne. Haka al'ummar musulmi, taimakon nan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma abokin taimako a taimaka masa. Dan ka yi taimakon kai ma Allah, domin shi ya zo da saƙo daga Allah. A cikin saƙon da ya zo da shi, Allah ne ke cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Allah zai dawo maka da abin da ka ciyar. To wannan kuma baya sabawa. To Allah ya taimaka mana.
Allah ƙara mana son shugaba, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ka ba mu damar koyi da wannan abubuwa da muka ji an faɗa na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shehu na Shehu Alharazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raya bayansa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi khalifansa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagora, Allah ya dafa masa, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Akwai yan uwa da aka aiko an zo addu'a a yi musu addu'a, sun aiko cewa ba su da lafiya, a yi musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai yan uwa kuma da sun koma ga Allah, yan uwansu sun ce da Allah in an zo a yi musu addu'a, Allah ya jaddada musu rahama. To su ma dukan an zo za a yi musu addu'a. Akwai ɗaya daga cikin yan uwanmu, wato ɗan cikin wannan makaranta, wanda ake kira Alhaji Sa'adu Matawalle, shi kuma goban Allah ya kai mu za a yi masa naɗin sarauta. To kuma ya zama wajibi a gare mu mu masa addu'a a wannan mazauni namu mai albarkatin da ɗan makarantar nan ne da'iman wa abada. To muna roƙon Allah, Allah ya kama masa, Allah ya riƙa masa, Allah ya taimaka masa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.
Alhamdulillah.